Shai, ga ka a wajen wannan taro mai albarka na taron samina, duk da fuskar ba ɓoyayya ba ce, za mu so ka gabatar da sunanka ga masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, sunana Shamsuddin Salis, alkunya ta Abu Ismail, kuma ni hadimin wannan tafiya ne ta sha'iran manzan Allah, ko in ce sha'iran Annabi alaihi salatu wassalam.
Sai dai Abu Ismail, duk da an ji sunan, duk wanda yake bibiyar wannan taro na samina tun farkon fara shi zuwa yanzu, idan an ji an ce Abu Ismail, an san shine wanda yake rubuta wannan kasida ta sha'iran Annabi. To, wannan shekarar taron ya zo da wani salo wanda ya canja al'umma ko kuma ya canja tunanin mutane, shine alƙalamin ya koma kan Ahlul Bait ne. Me ya janyo hankalin malam ya wannan rubutu akan abin da ya shafi Ahlul Bait?
To, abin da ya ja shine sallama wa manzon Allah. Bayan da za a yi mutum ya sallama wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya tafi da ahalin gidansa. Idan da duk za a saki komai kuma a saki kowa a riƙe abu guda biyu, to za a tsira. Shine wasiyar manzon Allah ta Alqur'ani da ahalin baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya riƙe ahlul baitin Rasulullahi, to zai zama yana tare da manzon Allah. Wanda yake neman gaskiya, to zai biyo turbar ahlul baitin Rasulullahi. Wanda yake so ya dawwama a shari'a, zai biyo ahlul baitin Rasulullahi. Wanda yake neman kuɓuta, zai bi ahlul baitin Rasulullahi. Wanda yake son ya tabbata akan hanyar daidai, to zai bi ƴaƴan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda a fahimta ta, ba wanda ya fi sanin manzon Allah, ba wanda ya fi su ɗabbaka sunnar manzon Allah, ba wanda ya fi sanin shari'ar da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo da ita daga Allah madaukakin sarki. Kuma wato kamar inda akwai abin da za a yi wa Annabi sakayya da shi bisa duk wannan lokutan alkhairin da yi, shine kaso ahalinsa, kamar yadda ayar Alqur'ani ta faɗa: "Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Ka gaya musu, ya ma'aikin Allah, cewa bana tambaya ku, bana neman ku, bana roƙon ku wani sakamako ko lada a bisa duk wannan kyautai da ne muku, kawai sai dai ku so makusanta na. To, idan ya tabbata ayar Alqur'ani ce wacce, ga kuma hadisai na Annabi alaihi salatu wasalam da suka yi magana akan darajojin sharifan manzon Allah wanda ba su taɓa rabuwa da Annabi ba alaihi salatu wasalam. Saboda dole wanda ya sallama Annabi ya sallama Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine jawo hankalin mu, tunda shekarar da ta gabata an yi akan asalin Annabi, yanzu kuma ana magana ne akan far'in Annabi. Asalin Annabi nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga sama zuwa kansa, far'insa kuma daga kansa zuwa abin da ya zo gare mu alaihi salatu wassalam.
Na'am. Shi idan muka ɗauko tun farkon taron nan zuwa yanzu, duk da kai ake yin sa, kowane ci gaba aka samu daga farkon shi zuwa yanzu wanda za a iya gaya wa al'umma?
To, gaskiyar magana, idan ka iya kawo abu da wuri, yana nuna cewa ko akwai shi ba shi da yawa. Amma ci gaban wannan tafiyar ba shi da ƙaramin adadi. Ci gaban wannan tafiyar yana da yawa. Alal haƙiƙa mun ga ci gaba. Kaga dai da na farko taron na a fili aka fara shi. Ko in ce taron farko aka yi shi a ɗakin taro na Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu. To kuma ƙarshe aka ga ai ɗakin ba zai ɗauka ba. To ya za a yi? Sai aka fito babban fili wanda ya fi wannan ɗakin girma, wanda shi zai ba da zarafi a ɗure al'ummar. To su ma kuma sai abin ya gagara, a ƙarshe aka koma ɗakin taro na makarantar Aminu College, Aminu Kano College Legal.
Legal.
To shi ma kuma ƙarshe dai aka ga dai ba nan ɗin ma da aka zo, wanda shine shekara ta uku, ba a wannan ɗakin taron aka ba. An fara ne a ƙaramin ɗakin taro wanda ba wannan ba ne ba. Amma kuma ƙarshe, to kuma nan ɗin ma idan ka kalla, duk da na'urorin sanyaya ɗaki da kuma fanka da waye, to kuma kowa magumi yake. To ina mai tabbatar da cewa watakila shekara mai zuwa nan ɗin ma ba a nan za a yi ba. So haka ana samun cigaba, kuma cigaban da ake daɗa samu shine at-ta'aruf, ana samun sanayya da sabo tsakanin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana samun gaggaisawa tsakanin masoyan shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, na nesa da wanda suke kusa. Wanda baka taba ganin sa ba, za ku haɗu da shi. Wanda bai taba ganin ka ba, za ku haɗu da shi. To gaskiya wannan ya isa ci gaba. Kuma alhamdulillah, yanzu kusan a jihar Kano za mu ce wannan tafiyar ita ce take da wata manufa ƙwaya ɗaya dunkulalliya da take haɗa ɗan Kano da wanda yake wajen Kano. Eh, insha Allah.
Shi dukkan abin da aka ce akwai nasara, to akan samu ƙalubale a cikin shi. Ko shi zai gaya mana wani abu wanda zai zama kamar ko ƙalubale ne ko kuma wani naƙasu da ake samu a ciki?
To ƙalubale ne na wace fuska, na wace siga?
A kamar ita tafiyar ta sha'iran Annaba.
To lalle ne, kamar bayan da za adadin nasara adadin matsala. To amma dai gaskiyar magana, mu abin da muke wa Allah godiya, nasarar da aka samu. Amma dai lalle ana dan samun yan matsaltsalu. To amma dai babban mu abin da muke so kawai mu yi mu haɗe kanmu a cikin shugaba sallallahu alaihi wasallama, Ya zama duk abin da ka zo da shi ba manzon Allah ba, to ka haɗe ka ajiye shi a maganar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da
Wane jan hankali za a yi wa sauran sha'irai, musamman wajen haɗin kai da kuma taimakon juna da sallamawa a cikin lamarin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
To wannan shine musulunci, kuma daman ɗabi'a ce da ɗaɗɗiya tun kafin zuwan musulunci. Qurayshawa suna da kwamiti da wata organization wanda suke taimakawa waɗanda suke masu rauni. Yana kuma daga cikin sifa ta Qurayshawa wanda suka fice da ita, an ce wata sa'idul muhtajin, taimakawa waɗanda suke mabukata. Kuma a cikin waɗannan lalle akwai mabukata. To wannan yawan namu, gaskiyar magana, bai kamata ya ƙare a haka ba. An yi anko, an ci abinci, an kama ɗaki mai tsada, amma kuma yanzu wani mu idan ya koma, wataƙila bai sanya rayuwarsa take ba saboda halin matsi da aka tsinci kai, wanda kuma yana da buƙatar a taimaka masa. Muna samun waɗanda ƴan uwa ne sha'irai suna rashin lafiya, ba su da abin da za su yi kansu magani. To amma dai gaskiyar magana akwai ƙungiyoyi a cikin wannan tafiyar wanda na san cewa suna yin ƙoƙari. Ban ce wannan ƙungiyar tafiyar ba sha'iran annabi ba, amma a ciki akwai burdatu, akwai ambato, akwai annabi ne abin koyi, kuma suna yin ƙoƙari kaga ana ziyartar ƴan uwa, ana kuma ɗan yin wani abu. To haka ya kamata a dunkule abin a shigo da cikin sha'iran annabi. Duk wata mas'ala wacce ta shafi masoyin annabi kuma ɗan wannan ƙungiya ta zama ta shafi kowa gabaki ɗaya.
Na'am. She kafin mu sallame ka, muna so mu samu baiti ɗaya zuwa biyu daga cikin ita wannan kasida ta wannan shekarar ta sha'iran annabi, wadda kuma kai ne marubucinta.
Sha'iran annabi ne, sha'iran annabi ne, sha'iran annabi masu san jinin annabi ne. Shekara ta kawo mu yau, wala'i muka yi, bin jinin annabi shurrafa uturken yanayi, su muke wa kwaɗayi, baituka ne za mu yi, mu yi tsalle mu shige cikin su tsira muka yi. Sha'iran annabi ne, gaida ku jirgin nubin ku shine tsira. Ya wasiyar Mahamudi ‘yan gidan na na fara, kan ku bana kara, zuri'a ƙwarara, ga Abu Ismail gidanku ya kwana bara. Eh, Allah ba ku mu samu sharifai.
Muna godiya sosai.